Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rundunar sojojin Najeriya sun kashe farar hula mutum 25 a wani harin bom. Lamarin da bai yi wa al'umma daɗi ba. Amma kafin kawo muku cikakken yadda al'amarin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, rundunar sojojin saman Najeriya sun kashe farar hula mutum 25 a wani harin bom. Rundunar sojojin saman Najeriya ta warware ruɗanin da aka samu game da wani harin sama da ta kai dajin Yadi da ke jihar Kaduna. Mazauna ƙauyen Jika da kuma Kolo sun yi iƙirarin cewa sama da mutum 25 ne suka mutu a harin sama da rundunar sojojin ta kai yankin. Sai dai rundunar sojojin ta dage kan cewa babu gidajen fararen hula a yankin da ta kai harin, kuma ta yi nasarar samun abin harinta. Rundunar saman ta Najeriya ta musanta iƙirarin kashe farar hulan ne a wani hari da ta kai ta sama a jihar ta Kaduna. Rundunar ta dage cewa ta ƙaddamar da harin ne bayan samun sahihin bayanin sirri game da wani babban sansanin 'yan ta'adda da ke dajin. Rundunar ta sojojin saman ta bayyana cewa harin na baya-bayan nan da aka kai ta sama wani ɓangare ne na atisayen na wani babban atisaye, inji jaridar The Nation. Manufar shi wannan atisayen shine na kai hari a maɓoyar 'yan ta'adda a jihar Kaduna da kewaye, inji rundunar sojojin saman. Jaridar This Day ta rawaito cewa Kaftin Kabiru Ali, mataimakin daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na rundunar sojojin, ya ƙara da cewa harin ya mayar da hankali ne kan wani sansani da fitattun jagororin 'yan bindiga ke amfani da shi, ciki har da Kadade Gurgu, na hannun daman Dogo Gide. Rundunar sojojin ta ce na'urarta ta ISR ta gano motsin 'yan ta'adda da ke guduwa bayan jiyo ƙarar jirgin sama, lamarin da ya sa ta sakar musu bama-bamai. Sai dai rundunar sojojin ta ce ta samu abin harinta, ba kuma babu gidajen fararen hula a yankin, yayin da ta dage kan cewa 'yan bindiga ne ta farmaka.